Assalamu alaikum jama'a, barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel mai albarka. Insha Allah yau za mu kawo muku wani coins ne mai abin mamaki, wanda shi coins din ana raba shi ne kyauta. Kuma idan ka je ka duba, za ga coins din duk cikin wasu manya-manyan kasuwanni na cryptocurrency su za ka samu wannan coins din. Kuma wannan coins din, total supply din shi bai da yawa. Abin da ake nufi da total supply shine kamar yawan coins din da ake kirkire shi. A duniya idan ka je ka duba, za ga akwai coins masu yawa. Za ga wani coins an kirkire shi guda biliyan 30, guda biliyan 50, guda biliyan 60, har akwai coins mai guda biliyan 200. So amma shi wannan coins din da zamu je muna muku shi, ga baki ɗaya total supply din coins din guda biliyan 10 ne. Kuma shi wannan coins din a yanzu ana raba shi ne a kyauta. Kuma idan ka raba shi, kuma wannan coins idan ka je ka duba duk wasu manya-manyan kasuwanni, ka je kai search, za ga akwai wannan coins a ciki. Shi yasa muka ce insha Allah yau zamu muku bidiyo akan wannan coins din domin mu nuna muku shi, domin kowanne ɗan uwa ya je ya samu ya je ya dinga samun wannan coins a kullum. Coins na ana raba shi ne airdrop. Da mun gaya muku coins, duk wani coins wanda kuka ga shi babba a duniya, hasalin shi farko ana raba airdrop ɗin shi ne, wanda kamfanin take fara rabawa kyauta, daga bisani kuma ta zo ta fara sayarwa mutane da kuɗi mai tsada. So insha Allah za mu je mu nuna muku yadda zaka je ka samu wannan coins ɗin. Kuma a kullum idan dai har zaka dan dinga yi, kana zaka tara coins ɗin da yawa a cikin Trust Wallet. Idan ka dan tara shi a inda suka baka, sai kwashe shi ka je kai cikin Trust Wallet ka ijiye shi. Kaga a cikin Trust Wallet babu wani wanda zai iya kwashe maka kayanka, balantana ka ce wai ka tara daga baya ko za a zo a munafurce ko wani abu a kwashe maka kayanka. So insha Allah yanzu zamu je mu shiga cikin bidiyon mu, zan nuna muku yadda za ku samu wannan coins din da yadda za ku kwashe shi kuma yadda shi cikin Trust Wallet ɗinku. Sannan kuma yan uwa, a bidiyon da ya gabata gaskiya mun ga kun ba mu gudunmawa sosai, kun mana liking sosai, kun yi comment. So gaskiya mun ji daɗi. Kuma muna roƙon yan uwa, idan ma wannan bidiyon shi ma idan kun samu kun kalle shi, ku taimaka ku yi liking, domin idan kuka liking shine bidiyon ne yake yaɗuwar mu wasu yan uwa, domin kowa ya samu ya zo ya shiga wannan harkar, domin kowa ya dinga samu ya san ma menene cryptocurrency. To liking ɗin da kuke mana shi yasa bidiyon nan yake zuwa wani wajen da mu kanmu ba ma tunanin zai je, sai ga bidiyon ya je kuma kaga mutane sun kalla, mutane suna ta mana addu'a ta comment. Kuma sannan comment ɗin da kuka mana, mun ga comment sosai, kuma hakan ma ya sa mun ji daɗi, gaskiya mun gode. So ba tare na cika ku da surutu ba dai, bara mu je mu fara aikin mu. Sannan kuma dan uwa, ka manta yanzu ka fara ziyartar wannan channel, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, kuma ka mana like a wannan bidiyon in ya burge ka. Mun gode. So ga fuskan wayan mu nan mun buɗe kamar yadda kuke gani. Yanzu ga fuskan wayan mu nan mun buɗe kamar yadda kuke gani. Za ku ga da wayan da muke muku bidiyo yau ba da ita muke ba, saboda yanayin aiki ne. So gashi nan kun ga mun buɗe muku fuskan wayan mu. So yanzu kai tsaye, kai idan Android kake amfani da ita, kai tsaye zaka je ka shiga cikin Play Store ne, sai ka je ka yi searching din wannan application din. Gashi nan kuna ganin Fairbet. So wannan shine application din. Amma kar ku damu ma, za mu je muku link wannan application a kasan description, kamar lokacin da muka saba. Duk bidiyon da muka muku muna ƙoƙari muna ije muku link ko kuma link din application a kasan description, yanda da zaran kun danna link din zai kai ku cikin site din. So shi ma kazalika wannan, in Allah ya damu ije muku shi a kasan description. Mutane da yawa ba san menene description ba. Idan muka ce mu ije a kasan description, sai su ta biyo mu suna tambayar mu. So description shine inda za ga an rubuta title din rubutu, title din bidiyo, kamar yadda aka rubuta sunan bidiyo. So zaran ka danna zai buɗe maka kasa, za ga rubutu, za ga wasu tagging tagging su a ƙasa, za ga inda muka rubuta je muku link, za ga mun rubuta muku sunan link din su, sai ka danna. Zaran ka danna zai ga inda za ka yi downloading din wannan application din. So kun ga wannan application din. Kuma wannan application din mutane da yawa a duniya suna amfani da wannan application. Wannan ba ƙaramin application ba ne. Ta cikin wannan application ne zaka je ka samu wannan coins da zamu nuna kuma ka kwashe shi kamar yadda shi zuwa cikin Trust Wallet ɗinka. So yanzu bara mu je mu fara zuwa cikin Trust Wallet, sai mu fara muku. Kowa ya san Trust Wallet. A cikin wannan channel mun muku bidiyon da mutum zai buɗe Trust Wallet. Ga ta nan, wannan ita ce Trust Wallet. Idan baka samu ka gani ba, sai ka je ka shiga cikin channel din mu, za ga bidiyon da muka yi da mutum zai buɗe Trust Wallet. Wannan babban wallet ce wanda ake ajiye cryptocurrency. Ga shi ga su Bitcoin, Ethereum, Binance da dai sauransu. Ga coins nan kala kala, za ga akwai shi a cikin wannan babbar kasuwa. Wannan ita hasali ma an yi ta ne domin a dinga ajiye coins, tamkar banki haka aka yi wannan kasuwan. Ba wai ma an yi ta mai dan a ta siyan coins sosai, domin wannan kasuwan minimum din siyayya za ka fara yi a cikin ta shine ka fara yi da dala 50. So ita wannan an yi ta ne kawai saboda ajiye coins. Duk wani coins da ka samu za ka iya zuwa ka zo ka tara shi ne, ko a ce ka ajiye coins ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, to ko duka za ka tara su waje ɗaya. So gashi nan kamar yadda kuke gani. Yanzu kai tsaye za mu je nan sama, sai mu je mu yi searching din abin nan, sai mu je mu yi searching din wannan coin din da muka nuna. Gashi nan da kanan sama za ga wani waje kamar alama duga duga nan guda biyu. So ko za ka danna kai shi. So gashi nan za ga sun ce ma kai searching, ko sai kai searching Kin. Sunan coins din kenan, Kin. So ga coins din nan, Kin. So kai amma za gan shi ne aka a kunne a kashe. So zaran ka gan shi aka a kashe, kawai sai ka kunna shi haka. So kun ga gashi yanzu ya buɗe mana. So kun ga gashi nan yanzu ba mu da ko sisi a ciki. Idan muka fita za ku ga wannan coins din coins ne mai kyau sosai, ba wai coins ba ne wanda coins ne wanda ana raba shi kyauta. Kuma in Allah ya da zuwa ɗan lokaci kaɗan coins nan zai wani tashi ne wanda zai ba mutane mamaki. Akwai coins kala kala wanda farkon su kyauta ake fara ba su, kuma sun zo sun ba mutane mamaki. To kai mamakin ma wannan zuwa ɗan wani lokaci ga ya wani tashin da za ka yi mamaki. Yasa ko me kuma ka buku mutum ya dinga daurewa. Idan muka sa buku na kyauta ba na kuɗi, buka dinga daurewa, kana ɗan ba da lokaci kaɗan kana yi.
So ga coins nan kuna gani. So kun ga mu yanzu gashi nan bamu da ko sisi a cikin coins ɗin. So yanzu zamu je mu nuna muku yadda zamu samu coins ɗin nan, daga misali kuma mu turo shi zuwa cikin wannan wallet ɗin. So yanzu gashi nan, yanzu kuma bara mu je mu shiga cikin babbar kasuwa ta CoinGecko. Da mun ce muku coins ɗin akwai shi a cikin manya-manyan kasuwanni. So za mu je mu shiga, sai mu nuna muku yadda za ku ga coins ɗin nan. So kun ga wannan babbar kasuwa ne, ita ma mun yi bidiyon yadda za a buɗe ta. So kawai za ka zo nan, za ka yi searching, sai ka yi searching Kin. Gashi nan kuna gani, Kin. So zaran ka yi searching Kin, ga ma shi ya nuna mana coins ɗin kai tsaye. Kawai za ka danna kan shi. Wannan shine coins ɗin, akwai shi a cikin kasuwanni da yawa, kuma coins ɗin ba wai ma sai da shi ake ba, yanzu ana raba airdrop ɗin shi ne kyauta. So gashi ne, idan ka zo ka duba, za ga total supply ɗin shi nan, ga trading volume ɗin shi nan wanda aka trading ɗin shi. Gashi nan an yi trading ɗin coins ɗin nan na kimanin dala 106,000 da wani abu, shine wanda aka trading ɗin shi. Sannan kuma idan ka zo nan, ga total supply ɗin coins nan ga baki ɗaya guda biliyan 10 ne kawai total supply ɗin nan. Shi sa muke ba ma yan uwa shawara. Sannan kuma ga price ɗin coins nan 00.3529, shine in dollars kenan, shine price ɗin shi. Kuma coins ne yana cikin duk wasu manya-manyan kasuwanni. Su kawai kai tsaye yanzu bara mu je mu shiga cikin wannan application ɗin, za mu iya muku link ɗin shi a ƙasan description. Ta cikin ake samun coins ɗin. Gashi nan Fairbet. So gashi nan mun danna shi, za mu ɗan jira ya buɗe. So za mu ɗan jira ya buɗe. Gashi nan yana mana searching da ƙasa. So gashi nan yanzu kai tsaye nan ya buɗe mana. So kun gashi nan. So nan wani idan kana so ka fara earnings na abin da zaka dinga samu na wannan coins ɗin, so kai tsaye mu kun ga yanzu ga coins ɗin nan da kanan sama, gashi nan muna da guda 300, shine coins ɗin mu da muke da shi a cikin wannan application ɗin. So zaka zo ka danna wajen inda aka sama coins ɗin nan. So zaran ka danna, gashi nan zai buɗe maka my wallet, ga kuma earnings kins n kins. So ko da ka danna nan na biyu idan kana so ka samu coins ɗin. So zaran ka danna shi, gashi ne shi wannan coins ɗin ɗan kallon bidiyo ne zaka ɗan dinga yi. Akwai ɗan talla suke sa wanda aka ɗan dinga kallo na saƙon 10, saƙon 5, shikenan za su baka coin ɗin guda 25. Idan ka tara su ko guda ko a take ka samu 25, za ka iya transfer kamar yadda su zuwa cikin abin nan Trust Wallet ɗinka. So idan kana so ka samu coins nan, mu yanzu ga coins ɗin mu nan 300 muna shi. So kai tsaye za mu danna nan wajen inda aka sa alaman bidiyo ɗin, gashi nan watch video. So gashi nan za mu danna shi. So gashi nan yana mana loading, za mu dan jira ya buɗe mana. Yana ga tallan za su sako ga baki ɗaya bai wuce saƙon 10 zuwa saƙon 5, shikenan ka samu guda 25. So ga tallan nan, gashi nan ya fara, za ka dan jira shi ne kaɗan ya gama. Kun ga shikenan fa tallan ya gama. So zaran ya gama, yanzu idan kana so ka sake, za ka ƙara danna cikin shi ne idan kana so ka ƙara yi, su ƙara ba coins. Kun ga kuma tallan da suka sa mana yanzu nan, ko ɗan minti kaɗan ne, ɗan minti ƙalilan ne za ka ɗan jira ya gama. So shi ma kun ga wannan gashi ya gama. So idan ka tara coins ɗinka, ka tara coins ɗinka, amma a lokacin da kai ba zai ɗan yi saƙon 3 kafin coins ɗinka da suka baka ya shigo. So kun ga mu yanzu ga coins ɗin mu nan guda 300 da muke da shi. So za mun ce za mu nuna muku yadda mutum zai je ya kwashe shi mai da shi zuwa Trust Wallet. So kun gana shine followers ɗin mutanen nan. Kamfanin tana da mutane masu ɗimbin yawa wanda suke yi kuma suna samun wannan coins ɗin. Kun gashi za ku ga wanda suna da coins nan guda biliyan 3, biliyan 4, miliyan 30, miliyan 40. Duk nan duk mutane ne wanda ku gansu kamar cartoon na, a ba cartoon bane, mutane. Idan ka dama za ka sa hoton ka, ga dama ka sa cartoon. Ga wannan hoton shi ma yasa. So kawai kai tsaye idan kana so kwashe coins ɗinka da ka samu, zaka zo nan sama ka danna. Idan ka danna, gashi nan za ga my wallet. So kawai sai ka danna my wallet. So zaran ka danna my wallet, za ka ga mu yanzu gashi nan total balance ɗin muna da shi guda 300. So idan kana so kwashe, kai tsaye za ka fita nan ka koma cikin Trust Wallet ɗinka, ka je ka fara kwafo abin nan wallet address ɗinka na wannan coins ɗin, gashi nan Kin. So kawai za ka danna copy idan ka shiga wallet address. So gashi nan ya mana copy address. So kawai sai ka fita, sai ka koma can cikin application ɗin. So gashi nan mun dawo ciki. So nan gashi nan na ƙasan nan, sai ka matsa wajen haka. Idan ka matse, zai nuna maka yadda za ka yi pasting na wannan wallet address ɗin da kwafo. So mun gashi nan mun sa, sai nan sai ka sa amount. So yanzu misali a ce za mu cire coins ne guda 100, za mu cire guda 100, sai ka danna send Kin. So za ka ɗan jira shi kaɗan, za ka ɗan jira shi kaɗan, zai koma can cikin Trust Wallet ɗinka. Gashi nan kun ga yana mana searching. So kun ga gashi na kawai da kai daga zaran kai haka, shikenan za ga ka ɗan bashi, kana ganin kawai yayi ya gama. So za ka ɗan bashi ɗan lokaci ne kalilan, za ka bashi kamar minti 2 zuwa minti 3. So direct zai koma can cikin Trust Wallet ɗinka. Kuma da zaran ya koma can cikin Trust Wallet ɗinka, shikenan. So kun ga mu yanzu gashi nan available ɗin mu gashi nan ya dawo 200 da 300 yake. Kun ga hakan yana nuna mana sun kwashe mana guda 100 kenan, sun mai mana can. So yanzu ma idan muna so mu kuma kwashe wata guda 100, zamu ga tun da gashi nan mun rubuta, mu ƙara danna send Kin ɗin nan. So zaran mun ƙara dannawa, zai kuma kwashe mana, zai mai mana shi zuwa can cikin Trust Wallet ɗin. So a haka kana samu kana tarawa, kana samu kana tarawa, sai ka tara coins mai ɗimbin yawa. A lokacin da aka yi launching ɗin coins ɗin nan, ko da a biyar biyar ne, sai ka kana da kuɗi mai yawa. Gashi mun kwashe, kun gani? Kun ga gashi yanzu sauran balance ɗin sauran 100. So kun gani gashi nan. To inda za mu fita mu je mu shiga cikin Trust Wallet ɗin namu, za mu fita mu je mu shiga cikin Trust Wallet ɗin namu, za ku ga muna da coins ɗin nan. Za ku coins ɗin Dan dai ba network ba, za ga coins ɗin ya shiga ciki. So kun ga gashi nan, gashi nan king, gashi nan tokens mu guda 200,000, gashi nan, sorry, guda 200. Kun ga gashi nan, ko da mun shiga ciki za ku kun ga dama a can gwa mun guda 200 muka turo. Kun ga gashi nan receive, receive, gashi nan ya yi receive din 100, ya ƙara receive din 100. So gashi nan, wannan ita ce hanya zaka singa tara coins ɗin da yawa a cikin Trust Wallet. Kuma a haka, yan uwa, kullum dai ina ƙara ba mu yan uwa shawara, ku daure ku dinga shigowa harkan cryptocurrency, domin harkar cryptocurrency harka ce zuwa ɗan wani lokaci kalilan za mu a koma raba gado haka na username da password. Su haka da a koma raba, domin yanzu duniya ga baki ɗaya tana canzawa ne, tana koma abin nan ɗin digital era, wato cryptocurrency kenan. Komai yanzu kuɗin internet, an daina amfani da paper money, za a daina amfani da paper money, za a koma kuɗin da su ba za a gansu ba, sai dai ka dinga using da su ta hanyar transaction kamar yadda kuke gani. So wannan shine ɗan bidiyon zamu muku yanzu. Kuma kar ku manta, akwai coins da yawa wanda kyauta aka raba su, har Bitcoin da kuke gani an raba shi kyauta. Yanzu Bitcoin ya guda ɗaya yana naira miliyan 9 ne da dubu wani abu. So wannan shine anan zamu kawo ƙarshen bidiyon nan. Kuma kar ku manta kuma na like a wannan bidiyon domin ya je ma wasu 'yan uwa domin su amfana, kuma na comment domin mu ƙara jin daɗi, domin mu ninka muku bidiyoyi kalan wa'annan. Sannan kuma ku sharing ɗin bidiyon nan ga 'yan uwa da abokan arziki. Wassalamu alaikum.